Zai warware daga cikin ayyukan umararsa. Kaga a cikin wannan wato hadisi da muka karanta na Sayyida Asma'u, kaga sai yake cewa duk sanda ta zo za ta wuce ta waje da ake cewa Hajun, tana yin salatin annabi. Kuma salatin da take yi shine sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuma wannan lafazin ba a rawaice shi daga shugaba alaihi salatu wassalam ba. Ita ce take yi da kanta, take yin wannan salatin. Ta nan za ka fahimci cewa shi salati ko yau ka ƙage shi, in dai alfazinsa ɗayyabai ne, to wannan yardajje ne gurin Allah, salati ne sai ka yi shi. Tun da gashi tana yi, ba rawaitar allafazinsa ce daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, kuma take yi. Shi wancan salatin Ibrahimi, kamar yadda kullum ake faɗa kuma malamai suka yi bayani, salatin Ibrahimiya inda aka rawaici yinsa shine a cikin sallah, wanda in ka tattara wato kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Jala'ul Afham ya tattara gabaki ɗayan wato fuskoki wato na ruwayar shi wannan hadisi na Ibrahimi, ba fuskar ruwayarsa da bai kawo ba. To a ciki akwai fuskar da ya kawo ruwayar Imam Ahmad da Baihaqi da wasu ma daga cikin wato malamai, cewa wato akwai wannan malamin Muhammad bin Ishaq al-Muttalibi, cewa ya ta hanyarsa ya karɓi hadisin ta hanyar Muhammad bin Ibrahim Taimi, wanda yake cewa abin da sahabbai suka tambayi shugaba cewa suka yi, fa kaifa nusalli alaika idza nahnu sallaina alayka fi salatina, ya rasulullahi, yaya zami ma salati a cikin sallah? Ka san ko ka'idan malamai, duk inda wata ziyada ta zo, in dai ziyadan nan an same ta daga fiƙa, fiƙa ne, amintacce ne, dole a tabbatar da ita, ba za a yadda ita ba. Tambayar da sabu suka, ya Rasulullah, ya zami ma salati a cikin sallah? Sai shugaba ya karanta musu wannan salati na siga Ibrahimi, wanda shi ma ya zo da sigogi da yawa. To ta nan za ka fahimci cewa ashe wannan ya zo ne a cikin sallah, amma in ba a sallah ba ne, kowane salati in kai na annabi ne. Abin kuma da zai daɗa tabbatar ma da haka, ai a cikin hadisin sahabbai sun tambayi shugaba, wato ko shugaba sallallahu alaihi ya ce musu, amma salamu, ita sallama kamar yadda kuka sani, ita wannan an santa shine da sigar assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Kaga ita ce sigar da ta zo yi a cikin sallah. To kenan in ba cikin sallah ba ne, in kai wata sigar na sallama sai a ce bai yi ba. Gashi duk al'umma ta haɗin ka je ziyara, assalamu alayka ya khairu khalqillah, assalamu alayka ya rasulullah. Kaga waccan ashe sigar cikin sallah ake nufi, kuma yana cikin hadisi. To shi ma wannan salatu Ibrahimi a cikin sallah ne ake tambayar aka koyar da shi, amma kharijus salati, in ba sallah ba ne, kowane salati kai na annabi ne, kamar yadda Sayyada Asma'u gashi cikin Sahihul Bukhari take yin salatin da ita ta fara yin sa, ba ta rawaici lafazin sarfi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Yawa isa malami ta salatin annabi, yawa kowace siga, musamman salatan da muka ga wato an yi su an sadu da Allah, kamar salatul fati, mi ta yin ta, mi ta yin salatul fati. Mutanen da suka sadu da Allah da manzon Allah wato lafiya da salatul fati da hidimar salatul fati, Allah yawa da su. Ko irin su dalailul khairati, mutanen da suka rungumi dalailul khairati aka ga sun zo sun cika da imani, aka ga alamun cikawa da imani, aka ga sun gama da duniya lafiya, ba za su lissafa ba. Ba a taɓa ganin wanda ya kama wannan salatan ya lalace ba. Sai mi ta yi. Yawwa, Allah sa mu dace. Alhamdulillah.